Sunna Hausa TV, faɗakarwa, wa'azantarwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس.
Wane ne na farko wanda ya yi sallah tare da manzo alaihi salatu wassalam, sallah ta jam'i? Wasu malaman tarihi suna cewa Khadija ce. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya fito daga cikin kogon Hira, Sayyidina Jibril alaihi salam ya tsayar da shi akan hanya, ya koya masa yadda ake alwala, ya kuma nuna masa sallah. Yana zuwa gida sai ya ibi ruwa ya yi alwala kamar yadda Jibril ya nuna masa. Sayyada Khadija ta ibi ruwa ita ma ta yi alwala. Shi isa na daga cikin falalan mata, farkon wacce ta soma musulunta ko farkon wanda ya soma musulunta ita mace ce, Sayyada Khadija. Da aka aiko manzo alaihi salatu wassalam da musulunci, to wane ne farkon wanda ya fara karɓar musulunci? Mace. Da aka koyawa manzo alaihi salatu wassalam alwala, wane ne farkon wanda ya soma yin alwala a musulunci? Mace. Da manzo alaihi salatu wassalam aka nuna masa sallah, wane ne farkon wanda ya soma yin sallah a musulunci? Mace. Wannan falala ce daga cikin falalolin mata a cikin musulunci. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara darajoji na shahidai, wane ne ya fara samun daraja ta shahidi a cikin musulunci? Mace ce. Sumayya. Ba ita aka soma kashewa saboda ta ce la ilaha illallah ba? Kuma kisa irin na alƙatlu sabar, allati man qutilat sabaran, wacce aka kashe ta irin kisan nan da gashi an ajiye ka za a kashe ka kuma ba yadda ka iya, ba yadda za ka yi. Sayyada Sumayya da aka ɗaure ta, aka tattaɓe hannuwanta, aka tattaɓe ƙafafuwanta, kaga ai ba yadda ta iya, ba za ta iya gudu ba. Idan an kawo mata harin kisa ba za ta iya mayar da martani ba. Kuma haka Abu Jahil ya zo ya gaya mata baƙaƙen maganganu na cin mutunci, shi isa ita kuma ta tofa masa miyau. Zuwa ya fa kunnanta yana cewa, wato kin ga Muhammad saurayi kyakkyawa, so kike idan an kwana biyu ki ce kina son sa ya aure ki. Ya faɗi waɗansu maganganun munana da malaman tarihi ma ba su rawaito su ba saboda muninsu. Sai ta tofa masa miyar, shine sai ya ɗauko mashi ya zo ya soka mata a gabanta ya kashe ta. Ita ce farkon shahidiya. Saboda haka dai mu dawo kan babun da muke magana. An ce Sayyada Khadija ita ce ta soma sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan waɗansu malaman tarihin sun ce Sayyidina Aliyu ne radiyallahu anhu ya soma haɗa sahu, suka yi sahu da manzo alaihi salatu wassalam. Wasu malaman tarihi ma na cewa akwai wani bawan Allah da ya shigo garin Makka yake ba da labari bayan tsawon lokaci. Ce ya zo garin Makka zai sai turare da tufafi.
Ce sai ya hango wani matashi ya zo ya saici Ka'aba ya tsaya. Ce can kuma sai ya hango wani yaro ya taho ya zo ya tsaya a daidai damansa. Ce sai ya hango wata mata, ita kuma sai ta zo bayansu ta tsaya. Ce sai ya ga wannan matashi ya yi kabbara, suka tsaya ƙyam. Sai ce wannan kuma me zan gani yau? Bai taɓa ganin sallah ba. Daman ya zo gurin Abbas bin Abdulmuttalib domin ɗan kasuwa ne, ya sai tufafi ya sai turare. Sai ce Abbas, wancan me nake gani? Sai ce wancan matashin da kake gani ɗan ɗan uwana ne, Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Ice na damansa kuma Aliyu ne ibn Abi Talib. Ce ta bayan kuma matarsa ce Khadija. Yace na ga suna ruku'u suna sujjada. Sai ce ai wani addini ne Ubangijin sammai da ƙasa ya aiko shi da shi, shine ya umarce shi da yin haka. To kaga wannan ma idan za a ɗauka wannan shine farkon jam'i, kaga za a ce Aliyu ɗan Abu Talib da Khadija su ne waɗanda suka fara yin jam'i. To wannan hadisi gashi kuma ya tabbata, wanda Ibn Abi Duniya a harajahu Ibn Abi Haisama bi sanadin sahihi. To wannan mas'ala yadda za a ɗauke ta kamar mas'alar wanda ya fara musulunta ne. Kaga waɗansu suka ce Sayyidina Abubakar, waɗansu suka ce Khadija, waɗansu suka ce Aliyu, waɗansu suka ce Zaidu bin Harisa. To wanne ne? Abu Hanifa Allah ya bashi kakkaifar ƙwaƙwalwa, shi ya soma wannan jam'in, daga nan kuma sai malaman tarihi suka ɗauka. Shi ne ya ce to sai mu ce a cikin arrijalu manya Sayyidina Abubakar Siddiq shi ya soma musulunta. A cikin mata Sayyada Khadija ita ce ta soma musulunta. A cikin yara Sayyidina Ali radiyallahu anhu shine ya fara musulunta. A cikin bararrun bayi sai ya kasance Zaidu bin Harisa shi ya fara musulunta. A cikin bayin da suke ƙarƙashin iyayen gidansu a iya siyar da su a daidai wannan lokacin, Bilal bin Rabah shine ya soma musulunta. Sai ya kawo wa duniya wani tafsili wanda duniyar tarihi ta karɓe shi. To wannan tafsilin idan aka aiwatar da shi akan awwalu man sallama annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya samun shiga. Na dai daga cikin daraja da ɗaukaka ta Sayyidina Abubakar Siddiq a cikin dattijai shine ya fara yin jam'i tare da manzo alaihi salatu wassalam. Atiqullahi minan nar na daga cikin darajarsa lokacin da Allah ya fitar da ‘yantar da bawa ga barin shiga wuta, Sayyidina Abubakar Siddiq shi ya so ma ɗaura wannan rawanin. Ai a Ramadan, a dukkanin yini na Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki na ‘yanta bayi masu yawan gaske. To lokacin da Allah ya fitar da wannan matsayi a cikin musulunci, wane ne ya fara ɗaura wannan rawanin? Sayyidina Abubakar Siddiq. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga ummuna Aisha Allah ya ƙara mata yadda, ta ce anna Ababakar da hala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce Sayyidina Ababakar Siddiq ya shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqal, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce anta aqiqullahi minan nar fa yawma idhin summiya atiqan. Sai annabi alaihi salatu wassalam da sayyidina Abubakar ya shigo gurinsa, sai annabi ya kalle shi ya ce masa kai ‘yantaccen wuta ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ‘yanta ka. Daga ran nan aka kirawo shi da suna al'atiq. Kalma atiku tana da ma'anoni daban-daban.
Tana ɗaukan ma'anar abu mai ƙima da daraja. Summa mahilluha ila baitil atiq. Kaga a nan Baitul Atiq gida mai ƙima da daraja, ɗaki mai ƙima da daraja. Ka'aba na daga cikin sunayenta Baitul Atiq. To a nan kuma kai ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya ‘yanta ka, ka zama ‘yantacce. Wannan na daga cikin falalarsa. Duk wanda ya samu wannan falalar lokacin Ramadan ko wajen Ramadan, Sayyidina Ababakar ne dai a gabansa, radiyallahu anhu wa ardahu. Na daga cikin falalar Sayyidina Ababakar Siddiq, sayyidu kuhulu ahlil janna, shine shugaban dattijai 'yan aljanna. Alkahalu ɗan shekara 34 izuwa shekara 51 shine alkahalu, wanda ya soma furfura, furfurar ta cuɗanya da baƙin gashi, shine alkahal. A larabci ɗan shekara 1 da sunansa, ɗan shekara 2 da sunansa, ɗan shekara 3 da sunansa, ɗan shekara 10 da sunansa, shekara 20 da sunansa, shekara 30 yana da suna. Da an ce alkahalu to ka san ɗan shekara 34 ne. Kuma sunan yana soma gasgata a kansa tun yana ɗan shekara 31 har izuwa kuma ya kai shekara 51, sunansa alkahalu. Da ya cika shekara 60 ya zama ashaiku, dattijo ko tsoho. Haka ma a cikin dattijantakar akwai matakai. Wannan loga ce, in ka samu fikihun loga kana bin sa a hankali za ka ga wannan raba-raba. Harshen larabci Allah ya sanya masa yalwa, shi yasa sai ka ga wani ya soma neman karatu tun yana ɗan shekara 10, amma ya kai shekara 70 yana neman ilimi, yana ba da ilimi a kan harshen larabci, bai kuma fice nan ba, kuma ba zai iya fice nan ɗin ba, saboda faɗin yaren. Duk yaren da Allah ya zaɓe shi ya saukar da zancensa da shi, to ba ƙaramin yare ba ne. Ana Ali radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Aliyu ɗan Abu Talib Allah ya ƙara masa yadda, daga annabi alaihi salatu wa salam, annabi ya ce, Abubakar wa Umar sayyida kuhuli ahlil janna min al-awwalina wal akhirina ma halan nabiyina wal mursalina la tukhbiruhuma ya Ali, la tukhbiruhuma ya Ali. Annabi alaihi salatu wassalam suna zaune tare da Aliyu ɗan Abu Talib, sai ga Sayyidina Abubakar Siddiq da Umar Faruk sun jero sun taho. Wannan ruwaya ce ta Sayyidina Ali, dan masu shinshina shi'a ko waɗanda suka shige ta su ji yadda ragowar sahabbai ba sa ɓoye darajojin ahalu baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk daga gurinsu ma aka rawaito. To haka Sayyidina Aliyu baya ɓoye darajojin sahabban manzon Allah, amma sai ka wani ya zo ya daddage ya ɗaura baƙin rawani, shi wai abin da ike so i tabbatar akwai saɓani tsakanin alubaitin nabi da kuma ashabun nabi, wanda babu wannan. Allah ka sa mu dace. Annabi alaihi salatu wassalam suna zaune tare da Sayyidina Abubakar, suna zaune tare da Aliyu dan Abu Talib, sai Sayyidina Abubakar Siddiq da kuma Sayyidina Umar suka shigo. To suna farowa suna tahowa, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ga Abubakar da Umar.
Sayyida kuhul ahlil janna. Wa'annan su ne shugabannin dattijai a gidan aljanna. Min al-awwalina wal akhirin, ba wai a cikin al'umman manzon Allah ba. A tun daga jaririn farko da sayyada Hawwa'u ta haifa har zuwa jaririn ƙarshe da matar ƙarshe za ta haifa a tashi duniya, duk wanda ya girma ya kai matsayin alkahalu, to Sayyidina Ababakar da Sayyidina Umar su ne shugabanninsu. Wannan matsayin su Allah ya baiwa a gidan aljanna. Sai min al-awwalina wal akhiri, wa'anda aka fitar kawai mahalan nabiyina wal mursalina, banda annabawa da manzanni. Amma sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce la tukhbiruhuma ya Ali, kada ka ba su labari ya kai Ali. In kana da wata daraja ta bayyana amma kai baka san da ita ba, to makaruhi ne a gaya ma. Amma in kana da wani laifi ya bayyana baka san da shi ba, mustahabbi ne a gaya ma. Na farkon in an gaya maka darajar, wataƙila da kana jin cewar kai ba kowa ba ne, ma da za a lallabo a gaya ma sai ka soma jin cewar ashe ni ɗin nan fa ashe ba dama ne nake raina kaina. Idan malinta ce sai ka soma ɗaura rawani kana sa a baya, kana zazzara ido, kana jiran masu gaisuwa da ban girma. Da in kana ba da hannu sai ka daina, sai dai ka to ka ringa barka da asuba. Kana barka da asuba, na fara. Ka sai manya haka sai dai kana haka. Ba zai maka haka ba, baka kai a gaisa da kai ba. Assalamu alaikum. To sai annabi ya ce kada a gaya musu. Siyanatan li aqidati ko kuma siyanatan li martabati, dan kare musu darajarsu. Wa an Abdullahi bin Hantab anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ra'a Ababakar wa Umar faqala hadhani minni as-sam'a wal basar. Amma bara mu yi tsokaci akan wannan hadisin saboda akwai masail a ƙarƙashinsa. Bara an karanto muku wani hadisin da baya cikin nan. An Huzaifa radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Huzaifa Allah ya ƙara masa yadda, daga annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce inna hadha malaku lam yanzil al-ard qat qabla hadhihi al-layla. Huzaifa ya rawaito annabi alaihi salatu wassalam ya ce ga wani mala'ika nan na musamman bai taɓa sauka a ban ƙasa ba sai yau, sai a wannan daren. Me ya zo faɗa? Ista'adana rabbahu an yusallima alayya. Mala'ikan da kansa ya nemi izinin Ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce yana so a yi masa alfarma ya zo ya yi min sallama. Abu na biyu kuma, wa yubashshirani bi anna Fatima sayyidata nisa'i ahlil janna. In bayan ya zo ya yi min sallama kuma ya yi min bushara, ya yi min albishir da cewar Fatima ita ce shugabar matan gidan aljanna. Wa innal Hasan wal Husayn sayyida shababu ahlil janna. Hassan da Husaini su kuma su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Radiyallahu anhuma wa ardahuma. Kun ga wannan ruwaya ai tana da intisabi da wannan ruwayar da muka karanta. Kun ga a yau mun jiyo suwaye shugabannin dattijan gidan aljanna, suwane ne kuma shugabannin samarin gidan aljanna.
Wace ce shugaba ta 'yan matan gidan aljanna? To kun ga wannan matsala ce mai zaman kanta. Allah ka datar da mu. Sannan ga ruwaya daga Aliyu ɗan Abu Talib. Wannan ruwayar da muka karanta, kun ga a cikinta mala'ika da bai taɓa sauka a nan ban ƙasa ba ya sauka, saboda zai bayar da labarin abu na musamman. Saboda abu kuma na biyu ya zo ya yi wa manzon Allah sallama. Kai, wannan daraja ta musulmi ta kai daraja. Wato babu wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su tare da manzansu bayan wafatinsa sai mu musulmi, mu gode wa Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye mala'iku na musamman wa'anda suke yawo suna ɗauko salatin da muka yi wa manzon Allah suna kai masa. A yau ɗin nan kuma da za ka ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah," za a ɗauki wannan sallama da kai masa a kai masa, da sautinka da muryarsa, kuma ya san wane ne ya masa sallama. Idan kai masa salati, za a ɗau salatin ajiyar da shi, ya san wane ne ya masa salati. Shin muna tare da manzanmu ko ba ma tare da shi? In kana so ka zama tare da manzon Allah, kai masa salati. Mala'iku za su ɗau sautinka da muryarka da siga salatin su kai masa, kuma ya san waye ya masa. Haka in kai masa sallama, mala'iku na musamman Allah ya ware don yin wannan. Yadda za ka san darajar mutu, ga mala'ika ista'adana rabbahu, ya nemi izinin ubangijinsa an yusallima alayya, annabi ya ce dan ya zo ya yi min sallama. Kaga mu gashi muna zaune sai mu masa sallama kuma Allah ya ji yadda shi. Sannan kuma da ya sauka, da mala'ikan ya sauka, me yayi? Sai ya zo yi wa manzo alaihi salatu wassalam bushara. Bushara dai ta farko shine Fatima ita ce shugabar matan gidan aljanna, sayyidatu, daraja ce. To amma wasu malamai na tarihi suna ƙara Sayyada Maryam. Kai, wasu ma sun daddage sun ce annabiya ce. Ibnu Hazmin mazhabarsa kenan. Saboda me? Mala'ika ya zo mata, ya yi mata bushara kuma ya yi mata magana. Jibrilu ne ma ya zo zuwa gare ta. Saboda haka suka ce ita ma shugaba ce a gidan aljanna. Ba wani abu ne shugabanci a cikin gidan aljanna ba, shine afdaliya. Kai ɗin ba ɗaya kake da ragowar 'yan aljanna ba. Kowa a gidan aljanna sarki ne.